إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wanda a cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa da iyawarsa ya ƙaddarce mu da sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 14 ga watan 5, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1444, wanda kuma wannan shine ya yi daidai da 8 ga watan 12, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam in saha, shekara 2022. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muke gabatar da karatunsa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Ahmad, wanda ke nan shiyar Ɗanku da Sabuwa kan sabon titi. Idan ban manta ba, wato muna cikin a sallan masu uzuri, a inda malam ya karanta muna sallan mai uzuri na farko shine wanda ke cikin rashin lafiya. Sannan ya shiga cikin bayani na biyu, sallar wanda ke kan tafiya, shi ma yana cikin ma'abuta uzuri. Ina ganin shine wannan ko? Wadda mu tashi shafi na 109 ga nawa littafi. Ban sani ba sauran littafai kila ko haka za a samu. A? To, 106 ko? Na ko? To, kun ji 106. Ina ganin kowa zai gani insha Allah. Malaki cewa al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar a cikin wannan babe na tara, ya ce alhalatu allati yajibu ala al-musafiri fiha itmamu salah. Halaye wanda yake zama wajibi ga matahi ya cika sallah. Wato duk da kasancewar ita wannan sallah ta ƙasar da mala yake bayani akai, sallah ce wato ta ainihin matafiya, uzuri ne da Allah ya wa matafiya. Idan suna cikin tafiya aka rage musu yawan salloli masu raka'o'i guda huɗu suka koma guda biyu. To amma mala yana son ya nuna muna akwai wani hali da matafiyi zai shiga, akwai wani hukunci ko akwai wani dalilin da zai sa matahi kuma ya cika sallarsa. Kuma ba wai mustahabbi ne ba, wajibi ne ya cika sallar. Sai ne mala ce hunaka suwarun wa halatun tustasna min jawazil qasri fi safari. Mala ce akwai wasu halaye waɗanda suka toge matafiyi daga halaccin yin ƙasar a cikin tafiya. Wasu ababuwa ne wanda za su faru kuma su hana mai tafiya ya yi ƙasaru, su tabbatar mai yin waton cika sallarsa, kuma ga matahi. Wannan shine fikihun da malam zai karantar da mu. Ga ka matafiyi, amma kuma akwai dalilin da ke sawa ka cika sallah ba wai ka yi ƙasarwa. Bayan da lallai da malam ya karanta mana na wato ainihin shar'anci kan abin da ya shafi yin ƙasar a cikin tafiya, da kuma nuna rangwame ne na Allah, kuma ana son idan Allah ya huwa bawa rangwame ya karɓi wannan rangwame na Allah. To amma da haka kuma akwai halin da Matafi zai shiga kuma wajibi ne ya cika sallarsa. Sai malai ce na farko daga cikin wayannan halaye, idza atamma al-musafiru bi muqimin fayalzimuhu al-itmam. Malai ce idan matafiyi yayi koyi da wanda an mazauni gida, matafiyi ne ya zo zai yi sallah sai ya tarar da wani limami ratibi ko wani liman da ya koma ma ratibi ba, amma dai mazaunin gida ne. To idan ya bi shi wannan halin da ya samu kansa, ya tabbatar mai wajibi ne ya cika sallah. Ba zai yi raka'a biyu ba kamar yadda suke cewa. Wannan ra'ayi ne shazun, ra'ayi ne wanda bai da ainihin bai samu karbuwa a cikin malamai ba, cewa wai ka bi wanda ke cika sallah idan ya raka'a biyu sai ka zauna zaman tafiya ka jira sai ya ƙare sallah raka'a biyu sannan ya zo ya sallame ta da kai. Wannan ra'ayi batili ne, an gane ko? Bai samu karɓuwa ba. Don haka wajibi ne ga wanda ke kan tafiya in ya bi mazaunin gida sallah, to wajibi ne ya cika sallarsa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganan manzon Allah da yace innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Abin sani kadai, innama adatu hasrin, malamai suka ce wato innama adatu ne na keɓance wasu ababe. Abin sani kadai, ju'ilal imamu, an sanya liman, li yu'tamma bihi, don a yi koyi da shi, ya zama duk abin da ya yi ka yi. Ashe kenan idan ka bi wanda zai cika sallah, to dole ka yi koyi da shi duk abin da ya kai. Idan aka ce ka yi raka'a biyu tare da shi baka yi saura ba, to kaga baka yi koyi da shi ba kenan, ya yi wani aikin da kai baka yi ba. Har manzo Allah yake cewa fa idza kabbara fakabbiru, fa idza raka'a farka'u, fa idza rafa'a farfa'u, har zuwa ƙarshe. To wannan hadisi ya tabbatar muna idan matafi ya bi wanda ke cikin sallah, shi ma wajibi ne cikin sallah, domin dole ya koyi da limaminsa. An gane ko? Wali qauli ibn Abbas, kuma saboda maganar Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, lamma su'ila anil itmami khalf al muqim, lokacin da ɗaliban Ibn Abbas suka tambaye shi dangane da hukuncin cika sallah bayan wanda ke zaman gida, cika sallah ga matafiyi, suka ce ga matafiyin da ya tarar da mazaunin gida zai yi sallah kuma ya zamanto shine liman, ya za a yi cika sallah zai yi? Sai ce tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ai cika sallah ga matafiyin da ya bi wanda ke zaman gida sallah, shi wannan sunna ce ta baban Qasim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa ce. Idan ka bi wanda a gida kana matsayin matafi, dole ka cika sallah. Haka Abdullahi dan Abbas ya ba ɗalibansa amsa. To wannan shine hali na farko daga cikin halayen da ke sa matafiyi ya cika sallah. Hali na biyu daga cikin halayen da ke sawa ya cika sallah shine idza atamma biman yushakku fihi hal huwa musafirun aw muqimun. Idan matafiyi yayi koyi ko yayi bi sallah ga wanda yake kwankwanto ko yake shakku, shin wannan liman da zan bi matafiyi ne shi ma ko kuma a'a nan yake gida, bai da tabbaci. To in ka bihi sallah, ka bihi sallah da niyyar cika sallah. Wannan shine kaida. Fa idza dakhala fi salati khalfa imamin wala yadri ahuwa musafirun aw muqimun. Bala yace idan mai sallah ko matafiyi ya shiga cikin sallah bayan wani limamin da bai san shin matafiyi ne ba ko mazaunin gida ne, ka an yakuna fil matar, kamar ya zamanto kila kun shiga cikin wani abin nan jirgin ƙasa, irin jiragen da ake shiga, kun ga mutane ne masu yawa, an gane ko? Wani hauhi fa innahu yalzamuhu al-itmam. To shi wannan kuna cikin tafiya ne ko kuma kuna cikin wani yanayi ne wanda al'umma sun haɗu, ba a iya tabbatar da wane ne cikin su mazaunin gida ko kuma ka zo ka tarar da liman kawai yana ba da sallah, to za ka bi shi, ka bi shi da niyyar cika sallah. Li'anna al-qasra, malai ce domin kasaru la budda lahu min niyyatin jazimati, Babu bakawa, dole sai an yi niyya, yankakkan niyya tun asali sadda za ka kabbar sallah. In ba ita kai niyya ba, to kuma wannan ba ka yin niyya daga baya kana cikin sallah. Ina fata an fahimci abin da malam ke nufi. Amma ma'a taraddudi fa innahu yutimmu. Amma idan ya samu kansa a cikin taraddudi, shin wannan liman da iske zan bi sallah a nan shike ko kuma a'a tare da mu yake, misali mu a da matahiya, kaga baka da wani tabbaci, baka da wani abin da zai tabbatar ma lalle wannan matahi ne. To sai malam ya ce wajibi ne kai ma a wannan lokacin, duk da matsayinka na matahi, dole ka cika sallah. Ina fatan yan wasu gane. Kun ga wannan su ne halaye guda biyu daga cikin halayen da wajibi ne wanda ke kan tafiya ya cika sallah idan ya samu kansa a cikin wannan halaye guda biyu. Hali na uku, idza zakara salata hadrin fi safari كرجل مسافر وفي أثناء سفره تذكر أنه صلى الظهر في بلده بغير وضوء، أو تذكر صلاة فائتة في الحضر، هنا يلزمه أن يصليها تامة، لقوله صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها. Yace hali na uku, idan mutum ya tuna sallah wadda ta kubce mai a halin zaman gida, sai ya tuna yana cikin tafiya, shine fi safar, shi cikin tafiya, an gane ko? To ita ma yanzu zai cika ta a matsayin yar gida, ba zai cika ta a matsayin matafi ba, ya yi ƙasar. Don haka za a ga matahi ne, amma kuma ya tashi shi na cika sallah, ya cika sallah, sai kai mamaki. Inda za ka tambaye sai ya ce to abin da ya sa akwai sallar da ake biyarsa baya wadda gida ne ta kuce mai bai yi ta ba. An gane ko? To sai ya ranka ta a matsayin mi? A matsayin ainihin abin nan. Kamar yadda kuma malamai ke cewa idan sallah ta kuce ma kana cikin halin tafiya, yanzu ka tuna ta a lokacin da ka zamo na gida, sai aka ce za ka cika ta a matsayin sallar ƙasar. An gane ko? Da shi ne malai ce ka rajulin musafirin. Idan ba gane ba, sai malai ce kamar mutum ne wanda an matafi, wa fi asna'i safarihi, a lokacin da yake tafiya kuma, tadhakkara annahu salla adh-dhuhra, sai ya tuna cewa ai yayi sallar azhar bi ghairi wudu'in fi baladihi, a garin sa can da ya baro yayi sallar azhar bi ghairi wudu'in, babu arwalla. An gane ko? Yayi sallar azhar a Illela, ya tashi ya je Sokoto, sai kusan magariba ko isha sai da cewa ai sallar da ya ta azhar dazu bai da arwalla yayi ta. Me zai yi? Kun ga a ra'ayin wasu malamai ai dole can sallah ko? Wasu suka ce a'a, babu laifi, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Irin su Ibn Baz ai musu irin tambayi, suka ce a'a, idan dai mutum mantuwa ne bai sani bai arwalla ai sallah ba da arwalla ba, sai daga baya tuna, wannan ba zai ranka ba. Suka ce a'a, zai ranka. An gane ko? Tun daga manzon Allah abin da ya ce. Mi manzon Allah ya ce? Sai mala ya ce ina muke? Na'am, aw tadhakkara salatan, ko kuma sai ya tuna wata sallah fa'itatan fil hadri, wata kubuce mai a halin zaman gida. To sai mala ce huna yalzimuhu, a yanzu yana lazimtarsa shi matahin, an yi salliha tamatan, ya sallace ta a matsayin yar gida cikakka, duk da kuma yanzu da yi ta a matsayin matahi yake. Mene dalili? Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzon Allah da ya ce man nama an salatin, duk wanda ya kwana kwana ya ɗauke shi bai yi sallah ba, kowace iri, au nasiha, ko yammanta ta, yammanta bai yi ba, ko yammanta ya yi ta da wata matsala. An gane ko? To fal yusalliha idza zakaraha, manzon Allah ya ce ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. To akan wannan hadisi, idan ka yi sallah ba da ɗaura ba, ka tuna cewa lalle sallar da ka yi a lokacin da kana gida ga yanda ka yi ta babu arwalla, to za ka ranka ta amma a matsayin ka sallah. An gane ko? Kuma wannan shine ra'ayin malamai cewa in ka yi sallah akan mantuwa, ka manta ka yi ta da wata matsala, to in ka tuna sai ka ranka ta.
An gane ko? Wannan shine ra'ayinsu. Wannan hadisi kuma ingantacce na mun sha karanta shi a cikin wannan ainihin littafi. Allah ya taimake mu. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi ne na 597. Muslim kuma ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne na 687. Haka do wannan malami don hakan hadisi ne ingantacce. An gane ko? To wannan shine matsalar. Yani yusalliha kama hiya. Malai ina nihin zai sallace ta, ita wannan sallar da yammanta zai sallace ta kama hiya, kamar yadda take. Idan sallar gida ce, ya ranka ta a matsayin sallar gida. Idan sallar ce ta ainihin tafiya, ya ranka ta a matsayin sallar tafiya, kuma da kamannunta da take. An gane ko? Wali anna hadhihi sala, saboda wannan sallah lazimathu tammatan, ta lazimtai a lokacin da take cikakka, fa yajibu alaihi qada'uha tamma, don haka ya zama wajibi ya cika ta a matsayin cikakka sallah. Ina fata mun fahimci wannan qadiyya. Qadiyya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ya kamata mu kiyaye, mu ainihin watan hadace ta.
Ko da ta kwana ma.
Eh?
Ko da sallar ta kwana.
Ko kwanaki nawa dai. Kun ga wannan wata matsala ce wadda matafiyi ne amma kuma zai cika sallah. Abu na huɗu, hali na huɗu daga cikin halayen da matafiyi zai cika sallah shine idza ahrama al-musafiru bi salatin yalzimuhu itmamuha fa fasadat wa a'adaha, ka an yusalli al-musafir khalfa muqimin fayalzamuhu fi hadhihi al-hala al-itmam. Shine mala ya ce idan matafiyi yayi harrama yin sallah, an gane ko, bi salatin yalzamuhu itmamuha, yayi niyyar yin sallah wanda wajibi ne kuma ya cika wannan sallar. An gane ko? Yayi niyya ya fara, fa fasadat, sai ta ɓaci. An gane ko? Ko a adaha, sai ya dawo ya sake mai sheta. To ko da lokacin da zai mai sheta a matsayin matafiyi ne, in dai sallar cikakka ce, to zai ainihin mai sheta ya gyara ta a matsayin wato ainihin cikakka. Shine malace ka an yi sallar musafir, kamar matafiyi yayi sallah khalfa muqimin, bayan mai zaman gida. Matafiyi ne sai ya zo ya bi wani bawan Allah sallah na gida a ratibi, liman ratibi. Da ya bi shi yana cikin wannan sallar, kaga tunda ya bi shi, fa yalzamuhu fi hadhihi alhala al-itmam, ya zama wajibi a cikin wannan lokaci ita sallah ko kamar yadda muka karanto. Matafiyi ne ya bi mazaunin ya sallah, wajibi ne ya cika sallah ko? To amma fa idza fasadat, idan ta lalace, fa idza fasadat alaihi hadhihi salah, idan wannan sallar da ya niyya tare da wannan liman ta lalace, sai ya je yi alwala. Kun gane ko? Ko da to sai ya tarar da liman ya ƙara sallah, yanzu ba san sallah yi ba. To mala ya ce wannan lazimahu i'adatuha tamatan, wajibi ne ya cika sallar nan. Yayi harrama da yin sallah tare da limamin zaman wanda a gida, kuma wajibi ne ya cika sallah. Ya fara yin sallah, an yi raka ɗaya ko an yi raka biyu ko an yi wani yanki a cikin sallar, sai alwata takkari misali, ko ya samu matsala wanda ya taɓata mai sallah. To sai ya dawo ya gyara wannan matsalar, da ya dawo ko da ya ƙara ya yi alwala, ya sake alwala koma, liman ya ƙara sallah. To malai ya ce wajibi ne duk da matahi ne ya cika sallar nan cikakkar sallah, saboda dama akan ta yake, ya akan ta kuma ya yi niyya. Wannan shine ra'ayin da malai ya zaɓa cikin wannan ra'ayi. An gane ko? Li'annaha i'adatun li salatin wajibatal itmam, saboda komawa ne da yi ya mai da sallar da wajibi ne a cika ta, tunda ita fara. Ita ma wannan kadiya tana da muhimmanci ƙwarai gaske, muhimma jiddan, don haka ake yi ta. Hali na biyar daga cikin halayen da mala ya ce idan matafi ya samu kansa a ciki, to duk da yana matsayin matafi sai ya cika sallah, shine ya ce idza nawal musafiru al-iqamata al-mutlaqa aw al-istitan. Yace idan matafiyi yayi niyyar zaman gari kai tsaye tun daga tashinsa inda zai je zaman garin zai yi. An gane ko? Aw al-istitan, ko kuma a'a zai riƙe a wannan wurin da ya tafi, zai riƙe shi matsayin wurin zama. An gane ko?
Kamar yadda muka sha ba da misali irin yan bida misali ko abin da ya kama da shi. To a wannan lokacin shi ma duk da sunansa matahi ne, ya bar gidansa, ya bar iyalinsa, to zai cika sallah. Tun da dama tun daga tashinsa sunansa zai yi tafiya kuma inda zai zauna a matsayin zaman gida. To malai ce zai yi cika sallarsa. An gane ko? Sai ce idana wal musafiru al iqamata al mutlaqa fi al balad alladhi safara ilayhi duna an yuqayyid dhalika bi zamanin mu'ayyin. Idan mutum matafiyi yayi niyyar zaman gari kai tsaye cewa lalle da ya tafi wannan zaman zai zauna wannan garin. An gane ko? Fil balad alladhi safara ilayhi, zai zauna cikin garin da yayi niyyar tafiya. Duna an yuqayyid dhalika bi zamanin mu'ayyin, ba tare da ya ƙayyade wannan tafiyar tashi ba da wani zamani ko wani lokaci ayyananne. Zan je in yi sati guda, zan je in yi kwana biyu, zan je in yi wata ɗaya, zan je in yi sati uku misali. Bai ayyana mai zamani ba. Aw amalin mu'ayyanin, ko kuma bai ayyana mai wani aiki da zai zo ya dawo ba. Kun gane ko? To shi ma zai cika sallah. An gane ko? Wa kadhalika idza nawa ittikhadh hadhihi albalad watanan lahu. Haka nan ma idan yayi niyyar riƙon wannan garin da ya tunkara a matsayin watanan lahu, zai riƙe shi matsayin gari gare shi. Wataƙila ma yana niyyar ya zo shi aure. An gane ko? Shina niyyar ya samu wata bai Allah shi aure saboda gashi zauna haka. Kaga duk wani da wannan ƙuduri ai zai riƙe wannan garin a matsayin mi? A matsayin gari na zama, a matsayin gari ne gare shi. To shi ma wannan zai cika sallah shi. Fa innahu yalzamuhu itmamu salah. Ya zama wajibi gare shi ya cika sallah. Kun ban ji a wannan aiko? Ya tashi da niyyar zai je Lagos a wurin zama ne gare shi, ko zai je Abuja a wurin zama ne gare shi, wataƙila ma akwai wasu iyali a gare can. An gane ko? Wataƙila ma akwai wani gera a gare can, ko na haya ko na haya, iyali gare can ciki. Kaga zai riƙi wannan garin a matsayin gari gare shi. To shi ma wannan wajibi ne cikin sallah. Yace li'annahu qadin qata'a hukmu safar fi haqqi. Da ya zama tusha da wannan niyya, to hukuncin matahi ya tashi da kansa, ba matahi ne ba. Irin wancan da an ka ɗauke ma ƙasar. An gane ko? Tun da inda za can a matsayin tamkar garin su ne ma yake. Sai ma ya ce fa idza qayyada safara bi zamanin muayyinin, amma idan ya ƙayyade tafiyar tashi bi zamanin muayyin, ya sanya wani lokaci ayyananne, ya ce zan ta yi ne in yi wata ɗaya, ko zan ta yi ne in yi sati biyu, ko zan ta yi ne in yi wasu dai kwanaki da ya ƙayyade, kuma masu yi aiki haji, kaga ai akwai kwanaki ƙayyadaddi ko ƙoli ƙoli abin za a ba kwana 40. An gane? Shi ne ya ce bi zamanin mu'ayyinin yantahi, kuma wanda yake wannan lokacin zai ƙari, zai yi abin da yake wannan lokaci ya ƙari. Aw amalin yanqadi, ko kuma a'a ya ƙayyade wannan tafiyar tashi da wani aikin da wannan aikin zai ƙari. An gane ko? Wataƙila ɗan kwangila ne, an baya kwangilan wani abin nan, zai yi wani bohol nan Sokoto, ko wani wata makaranta zai je ya tare can don ganin cewa an yi aikin yadda ya kamata misali. Kaga ai ya ƙayyade tahiya ta da mi da ƙarewa wannan aiki. To shine malam ya ce idan haka ne fa innahu musafirun yaqsuru, to shi wannan matahi ne kuma zai ƙasar. Ko kwana nawa zai yi? An fahimci nan ko? Ko kwana nawa zai yi? In dai ya ƙayyade wannan tafiya tashi da wani lokaci da ya ƙayyade, da yayi wannan zai dawo, zai dawo. Ko kuma a ya ƙayyade wannan tafiyar tashi da wani aiki wanda shi ya tabbatar da wannan aiki ya ƙare zai dawo ti. To shine sa kun ga ai a masu aikin hajji sukan yin ƙasaru saboda mi? Saboda sun tafi ne kuma sun ayyana shi da zamani, kuma an ayyana shi da wani aiki. Wani aiki? Aikin hajji da ya ƙara mi za a yi? Dawa za a yi. Alaikum salam.
Wannan kawai mutum ya makaranta.
Na'am.
Ya taimaka da ni ya taimaka da ƙarshen zai dawo. Yana ɗaukar ƙila semester guda, wata 4 haka. In ya can ƙasar zai yi inda shi da niyyar karatu na taimaka na ƙara karatu na ƙarshen zai dawo.
Eh, to kaga ai akwai niyyar riƙon garin a matsayin wurin zama zuwa wani lokaci. To da littafin da aka ce ai zaka zauna a matsayin sai ka ƙara semester, ai semester misali. Kaga wannan tamkar wani zama ne. Za ka yi a cikin sallaka. Ina fatan mun fahimci wannan qadiyyat.
To sai mala yace mas'ala ta biyu, saniyan aljam'u bayna salataini wa fihi masail. To sai kuma wani rangwame, wata rukhsa da Allah tabaraka wa ta'ala yawa matafi har ila yanzu, bayan an yi mai rangwame na yin kasaru, saboda kasancewar wanda ke cikin tafiya, kamar yadda manzon Allah ya ambata, to yana cikin wani yanki na azaba, shine sa shari'a take ta ɗauke shi a matsayin wanda ke cikin uzuri. Don haka sai aka mai rangwame, aka sauƙa masa, kamar yadda an sauƙa marshin lafiya ya yi sallah ta duk da yake iyawa. To haka shi ma matafi to yana cikin wannan azabar, aka mai rangwame rage salloli masu raka'a huɗu a mai su raka'a biyu. To bayan wannan rangwame kuma akwai aljam'u bayna salatayn, tarawa, haɗawa tsakanin salloli guda biyu. Kana matsayin matafi, zaka tashi gabanin sallar azhar ka je Sokoto. To idan ka je kana cikin tafi azhar, sai ka jinkirta wannan azhar, ka bari sai farkon sallar la'asar, sai ka haɗa su ɗaya ka yi su. Haka nan ma wataƙila za ka tashi lokacin magariba ya yi kusa amma bai yi ba, kan tafiyar ka sai ka sallar ainihin magariba ta yi, sai ka jinkirta sallar magariba sai zuwa ainihin lokacin sallar isha'i sannan ka game su. Ko kuma ka gabatar da sallar magariban nan tare da sallar isha'i, shi ake kira jam'u ta'khir, shine jinkirta azhar sai la'asar. Jam'u taqdim shine jawo lokacin jawo la'asar ka gama tare azhar a lokacin sallar azhar, ko ka jawo sallar isha'i kai ta lokacin sallar magariba. Jam'u taqdim, duk wannan ahalitta ma wanda ke kan tafiya, sauƙi ne wanda Allah ya masa. Shine zamu ji malam zai mana magana akai. Malati al mas'alatu al ula, mas'ala ta farko, fi mashru'iyyati al jam'i bayna as-salatayn wa man yubahu lahu dhalika. Mala yace mas'ala ta farko shine watan yadda aka shar'anta hadawa tsakanin salloli guda biyu da kuma bayanin wanda an ka halatta ma yayi wannan aiki, dan ba kowane cikin musulmi an ka ce wannan ba ko. Yace yubahu bis safari alladhi tuqsaru fihi as-salatu al-jam'u bayna adh-dhuhri wal 'asr. Malaci an halitta a cikin tafiya wanda ake kasaru a ciki, sai tafiyar da ake wa kasaru. An gane ko? Satin da ya gabata mun riga mun yi bayani a taƙaice ra'ayin mafi yawan malamai adadin wurin da ake wa kasaru, duk da yake akwai wani ra'ayi wanda ba wannan ba. An gane ko? Kamar yadda muka yi bayani. To amma muƙaddara mu ɗauki wannan bayanin da malam yayi a cikin wannan littafi cewa in ya kai burudi 4 ko ya kai farsahi ainihin a 16 ko muka ce kilomita a 80 ko in ko 70 ne shi 80 na ainihin. To sai mana ce in ta kai wannan adadin abin da ake wa kasaru, to an halatta masa aljam'u baina adh-dhuhri wal asr, ya haɗe tsakanin sallar azhar da la'asar. Muddin tahiyar da kai ana mata kasaru, to ya halatta a mata wannan aiki. Wal maghrib wal isha, sai a haɗe sallar maghriba da isha'i fi waqti ihdahuma. Kaji, fi waqti ihdahuma, a cikin lokacin ɗaya daga cikin su. Kenan ka samu ka haɗe azhar da la'asar lokacin sallar azhar, ka samu, shi aka ce mami jam'u at-taqdim. Ka samu ka hada sallar azhar la'asar lokacin sallar asar, shi aka ce ma jam'u mi ta'khir. An gane ko? Shine mana ce fi waqti ihdahuma, a cikin lokacin ɗaya daga cikin su. Wannan ba ra'ayi ne ba, ba ijtihadi ne ma na malamai ba misali, aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li hadithi Mu'adh, saboda hadisin sahabin annabi mai suna Mu'adh, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana fi ghazwati Tabuka. Manzon Allah yace ya kasance cikin yaƙin Tabuka. A lokacin da aka tahi yaƙin Tabuka, kun san yaƙin Tabuka yaki ne mai tarihi wanda akwai wahala, an sha wahala kuma an yi kwanaki masu yawa a wajen gabatar da shi. To shine yace idar tahala qabla, manzala ya kasance a cikin wannan tafiyar, idan zai yi tafiya, idar tahala qabla zayghi shamsi, qabla zayghi shamsi ko idan zai yi tafiya gabanin rana ta karkata. Karkata rana shine wace sallah, lokacin wace sallah ce? Lokacin azhar. Kenan zai tashi gabanin lokacin azhar. An gane ko? Akhara adh-dhuhra, to sai ya jinkirta sallar azhar.
Lokacin ta yayi kusa kuma zai tashi daidai wannan lokaci, ba zai tashi ta tun lokacin ta bai misali, sai ya tafiya ta kawai ya ci gaba ta sai ya jinkir sallar azhar. In ma lokacin yayi kina kan tahiya, to sai ya jinkirta ta hatta yajma'aha ila al-asr, sai ya tara ta ya hada ta da ainihin sallar asar. Idan ya duba ya ga lokacin farko farkon lokacin sallar asar yayi, to sai ya ainihin tsaye da dabba te, sai ya hada wayannan salloli guda biyu. Haka annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Na'am, yusallihima jami'an, sai ya sallace su tare wuri ɗaya. An gane ko? Wa idar tahala ba'da dhayghi shamsi, idan ko zai tashi bayan rana ta karkata, kenan lokacin azhar yayi. An gane ko? Zaka bar illalla lokacin azhar yayi, kila ma a fara gira giran sallah. To a wannan lokacin sallar zuhra wal asr, sai shi sallar azhar da al'asr. Can yayi jam'u ta'khir, nan ya jam'u mi taqdim. An gane ko? Na azhar dai sai sallar azhar da la'asar jami'an baki ɗaki nan, sai ya jawo ya taqdimi, ya kaddamar da mi sallar la'asar ko tun lokacin ta bai ba. Can kuma ya akharar da azhar sai zuwa mi la'asar. Shi ne malamai ke jam'u taqdim da kuma jam'u ta'khir. Ina fata an fahimci abin da malamai ke nufi. Yace sai manzon Allah yayi wannan, sun masara, sannan ya ce mana tahiya. Wa kana yaf'alu mithla dhalika fil maghrib wal isha. Haka nan kuma manzon Allah yake yi idan lokacin azhar, idan lokacin magriba ne ko isha'i. In magriba ta yi, ya ga damar ya ci gaba da tahiya ta sai lokacin sallar isha'i, sannan ya tsaya ne ɗaya. Ya ga damar ya tsaya farkon lokacin sallar magriba, yayi sallar magriba, in ya kare kuma ya sallar isha'i. An gane ko? Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sawa'an akana sa'iran am nazilan. Malai ce kuma daidai ne, malam zai annabi zai ci da tahiya ne ko kuma ya sauka ne inda ya zo. Haka manzon Allah da yake yi. Li'annaha rukhsatan min rukhsi safari, domin tafiya ce, domin rangwame ne daga cikin rangwamen da Allah ya wa matafiyi. Falam ya'tabir fiha wujudu sairi kasa'ir rukhsihi. Annabi baya lura da wato ainihin samuwar ci gaba da tahiya, ba sai in za a tafi tahiya ba, ko da ya kai nan inda yake so ya tsaya, to shikenan kuma zai wannan. Illa anna al-afdala lin-nazili adam al-jam'i, sai dai abin da yafi in ka sauka kuma ka zo gari ka sauka za ka ci gaba da ainihin lalurinka, to wannan kuma sai ka dakatar da aljam'u bayna salatai. Za ka yi kasaru amma kuma za ka dakatar da me aljam'u bayna salatai. Shi yasa kuka gani mahajjaci babu inda yake jam'u bayna salataini in ya tahi sai ina sai Amina nan kaɗai ne zai yi aljam'u bayna salataini. Sai kuma tasowarsa daga Arfa zuwa Muzdalifa ko sai kuma Arfa da zuwa Muzdalifa, domin Arfa zai yi aljam'u. Amina ma kai bai aljam'u bai bai Arfa ce yake, sai tafiya Arfa kawai. Yace li anna annabi sallam lam yajma'a bi Mina, domin manzo Allah ga himmanci bai jam'u ta'khir ba ko jam'u taqdimi a Mina, saboda ya zo ne ya sauka. An gane ko? Sai ya ci wannan sallolin sa kawai rabi. Wa qad kana nazilan, domin ya kasance abin ya sauka ne, amma da ya tashi daga ainihin Mina ya je Arfa, kaga tunda ana kan tafiya ce, in an kai ne kuma tashi za a yi a yi gaba. To kun ganin sai ya yi mi, sai ya jam'u taqdim, jam'u ta'khir, don ba a yi in azhar ta yi ba za a yi ba sai mi, sai lokacin sallar asar. In aka zo kuma ba za a yi magana ba sai lokacin mi isha'i. Arfa kenan zuwa Muzdalifa. Allah ya taimake mu. Wa yubahu al-jam'u limuqimin muridin maridin. Malaci amma an halatta al-jam'u bayna sallataini ga wanda ke zaman gida ya halatta, amma kuma maridin, malaci marashin lahiya. Yalhaquhu bi tarki mushaqqatin, wanda idan ya ci gaba da yin sallolin rarrabe zai iya samun wahala. To shi ma ya halatta ya azhar ta zo sai ya jinkirta sai lokacin sallar la'asar.
Idan dai shi akan rashin lafiyan da in ya ci gaba da sallolin nan rarrabe din zai ƙara jin wahala. Kila mutum ne mai wata kariya ko wata jimuwa ko wani abin da kamar shi wanda yin sallar tana mai wahala, to ya halatta a bari idan sallar azhar ta yi a jinkirta sallar asar sai a game sai a yi sallolin gaba ɗaya don a sauƙaƙa masa shi ma. Shi ma akwai nasi akan wannan. Liqauli ibn Abbas, saboda magana dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina adh-dhuhri wal asr wal maghrib wal isha. Manzon Allah ya hada salloli guda biyu, sallar azhar da al'asr, kuma ya hada sallar magriba da isha'i bil Madina, ina nan garin Madina, min ghairi khawfin wala matri, ba wani tsoro, ma'ana ba wata fargaba ko wani ciyawa kila za a fuskanta su yaƙi ko abin da ya kama da shi, wala matsarin kuma babu ainihin ruwa. Kinan tsoro na sawa a idan taqdim, kuma yin ruwa ma suna sa a yi idan taqdim ko jam'u ta'khir. Don haka sai malai cire, sai ba labari ya cire wannan, sai ya ce ba ainihin tsoro kuma ba ruwan sama. An gane ko? Wa fi riwayatin min ghairi khawfin wala safarin, ba tsoro kuma ba tafiya, kina gida manzon Allah ya gama salloli guda biyu. Falam yabqa illa udhrul mardi, ba abin da yasa kawai sai ainihin uzurin rashin lafiya. Wali annahu sallallahu alaihi wasallam, dalili kuma na biyu da ya ce malam sai ya kama dalili cewa marashin lafiya an yadda mashi jam'u bayna salati ne ko, shine sai ya kama wannan dalili, ya ce ga manzon Allah yayi, ba tafiya ba ainihin tsoro. Mai ba Allah ya ce ba abin da yasa wannan sami sai rashin lafiya. Sai ya ce dalili na biyu kuma, amara al-mustahada, manzo Allah ya umarci mai jinin ciwo, mai jinin istihada, bil jam'i bayna salataini, cewa ta da salloli guda biyu wanda jini yake zo ma ko da yaushe. Wannan sahabiyar ta zo ta tambayi manzo Allah, ta ce ina cikin jini ko da yaushe, afa ada salata, zan bar sallah kullun cikin jini take ba manzo Allah labari. Sai manzo Allah ya ce a ai wannan jini ne na rashin lafiya, ba jinin haila ne ba, ba za ki bar sallah ba. To a cike yake ba su shawara cewa ta haɗe salloli guda biyu kuma ta riƙa yin wanka tsakanin sallolin nan biyu ɗin nan. In ta yi sallar azhar da asar game, to kuma in za ta yi sallar magariba da isha haɗe ta yi wanka. An gane ko? Kun ga wannan rashin aijinin rashin lahiya ne, shine dalilin da yasa ya halatta mata ta yi haɗa salloli guda biyu. Kenan rashin lafiya kowane iri, idan dai za ka wahala wurin yin sallolin gaba ɗaya, to an yarje ma kaɗa sallolin guda biyu. Ina fatan mun fahimci abin da malam ke nufi. Shine ya ce ya umurci mai jinin ciyo bil jam'i bayna salataini, ta haɗa salloli guda biyu. Wal istihadatu naw'un min al mardi, malam ya ce domin istihaba jinin ciwo, akwai jinin haila ko akwai jinin biki, akwai jinin istihaba. Jinin haila jini ne mun sani ba na ciwo ne ba, irin wanda ke hana sallah ko irin wanda ke hana ainihin abin nan rashin lafiya. Haka nan ma jinin biki shi ma mun san hukuncinsa, ba jini na ciwo ba. Amma akwai istihada, jinin ciwo wanda ke zuwa kawai ba tare da wannan dalilan ba guda biyu, ba tare da dalilin haila ba kuma ba tare da dalilin jinin ainihin biki ba. To wannan shine jinin istihada, shi ma wani nau'i ne na rashin lafiya. Hadisi ya tabbata akwai wata ɓoye Allah ta yi kusan shekara 6 tana zuba da jini lokacin manzon Allah. Istihada kenan ko? Tunda ba a ainihin shekara 6 ana haila kullum ma. Ita ce manzo Allah ce in ta zo kawai ta kiyaye kwanakinta, ta kiyaye abin nan, ta ainihin kiyaye kwanakin nan da sun kare kawai ta ci wannan sallata, ta kiyaye kwanakin halatta ma'ana da kuma lokacin da ke hala haila, tunda ita kullum cikin jini take. Kaga ita ba ta iya gane ma ya lokacin yin haila ta yake. To amma bai fa ta shiga wannan halin, ai ta san kwanakin da na haila ko? Wataƙila ta kan yi kwana 6 ko ta kan yi kwana 5 ko ta kan yi kwana 4 ko ta kan yi kwana abin da 7 misali. Kuma ta san lokacin farawar hailarta. An gane ko? To za ta yi kiyasa wa'annan abubuwa tana ita kullum cikin jini take. To kun ga wannan shine jinin istihada, shine jinin ciwo. Irin wannan jinin shi ma in ya samu kamar yadda nasu ya tabbatar da wannan, za a yi mata mai ita rangwame ta ainihin haɗa salloli guda biyu. Shine mana ce wa qala wa qad qila li ibn Abbas fi al-hadith al-madi lima fa'ala dhalika. An ce ibn Abbas wannan mai manzon Allah yayi sallah ya haɗa salloli guda biyu Kuma yana Madina. Dan mene wannan? Kala sai ya ce kai la yuhraju ummatahu, yayi wannan ne dan kada ya sa mu al'umma kunci da damuwa. Kana cikin nau'i na rashin lafiya ko abin da kuma shi kaji cewa lalle dole sai ka sallah wannan lokaci da ka zo, dan a cire muku wannan damuwar da wannan kuncin ya sa manzon Allah ya kai Ibn Abbas. Famata lahiqal insanu mushaqqatun wa harajun bi tarkil jam'i jaza lahu al-jam'u maridan kana aw ma'dhuran. Mana duk lokacin da mutum ya haɗu da wata wahala da wani tsanani, wahala mushaqqa, duk lokacin da adam ya haɗu da wata mashaqqa, wata wahala ko wani rashin lafiya mai tsanani, an gane ko? Wa harajun, ya samu wani kunci, bi tarkil jam'i jaza lahu al-jam', bai samu jam'i ba, to ya halatta, jaza lahu al-jam'u, ya halatta ya haɗe tsakanin salloli guda biyu, maridan kana aw ma'zuran, marashin lafiya ne ko mai uzuri ne, in dai ya rasa samun jam'i, wancan asalin jam'in da ake so a cikin a sallar farilla a cikin sa, to ya samu ya haɗa salloli, yana cikin rashin lafiya ko kuma a wani uzuri a gare shi. Na'am, aw ma'zuran bi ghairi al-mardi, ko ya zamanto a uzuri kawai gare ba rashin lafiya gare shi ba. Muqiman kana aw musafiran, mazaunin gida ne ko kuma wanda ke kan tafiya ne, an halatta masa. Fa min al-a'dhar allati tubihu al-jam'a aidan ghayra as-safar wal mard, daga cikin uzurrukan da ke sawar mutum yayi al-jam'u bayna salataini, ma'ana ya salloli guda biyu, an gane ko, kuma baya kan tafiya kuma baya kan rashin lafiya. Akwai uzurruka da za su faru, ba ka da rashin lafiya kuma ba kan tafiya, kuma ya halatta ka da salloli guda biyu, an gane ko? Sai malaci na farko shine al-maqrul kathir al-gazir alladhi yabullu thiyab, yabullu thiyab wa yalhaqu al-mukallaf bisababihi mushaqqa. Abu na farko da ke sawar mutum yayi jam'u baina salatin isha salloli az-zahr da al-asr, kuma ba matafi ne ba, kuma ba rashin lahiya ne ba. Ku fahimci wannan? Shine ka samu kanka a cikin wasu ruwa masu yawa, masu tsananin zuba, wayannan tuwahi, wayannan ruwan ba yanda za ka yi ka hita ba su jike ka ba. An gane ko? Kuma idan mai wanda zai sallah ya fita a cikinsu zai iya haɗuwa da mashakka da wahala. An gane ko? To shi ma wannan ya samu shi jai salloli guda biyu. Ina tsammanin in ni jingir sallan magariba, wataƙila kayan sannan zuwa isha'i ruwan sun yi sauƙi, zan iya tashi in yi alwala in yi komai ba tare da na jiƙe ba, ba tare da kuma na samu wata wahala ba. To wannan ya halatta. An gane ko? Na biyu, alwahal wal watin, a samu gari an yi ruwa ya narke, taɓo ya yawa, bayan da ka yi tsallaka ka ta yi kila kana irin shi yammaci da muka zama, in ka hito ruwa sai ga abin ga gwiwa. An gane ko? Kuma babu tabbacin ka hitar wannan ka tahi baka faɗi ba. An gane ko? Wa zalika idza kana yashqu ala an-nasi bi sababihi al-mashi. Wannan idan ya zamanto kuma kana iya samun wahala idan ka yi tafiya a cikin wannan caban da wannan lakat, to shi ma ya halatta ka yi zamanka sai an ƙara ruwa, sallar isha'i ta yi, sai ka sallar magariba da isha'i ko sallar azhar da la'asar, ya halatta. Kuma ka kai ba mata kike ba, kuma kai ba mashin lahiya ne ba, amma dalili wannan kuma wannan nasi ya tabbata kai. Mun na biyu ko? Na uku daga cikin abin da ke sawa ka haɗa salloli guda biyu kuma kai ba marashin lahiya ba kuma kai ba matahi ba, shine arrihu shadid, iska mai tsanani. Arrihu shadidatul barida, iska mai tsananin sanyi, allati takhruju anil ada, wanda take ta saba ma al'ada.
An gane ko? A samu wani iska, ga iska, ga sanyi cikinsa, wanda ya sa mu abin da ka sani. An gane ko? Kuma lalle tabbar in ka fita a cikin irin wannan iskan, za ka iya cutu, za ka iya samun mushakka, wahala. To inna dina yusrun, addini sauƙi ne. An gane ko? Wa ghairi dhalika min al-a'dhar allati yalhaqu bil mukallaf mushaqqa, da sauran wasu ababe da yake idan ka yi su za ka iya samun wahala, ka samu tsanani. Idza taraka al-jam'a ma'aha, idan ka bar wannan jam'in, to su ma an halatta maka. An gane ko? An halatta maka ka je ka yi a haɗa salloli guda biyu. Wannan shine taƙaice abubuwa guda uku wanda kai za ka wa kanka kiyamul laili. Ko da wani abu ya faru, ko tsoro aka ciki, ana firgici, ana ganin kila Allah ya tsare, Allah ya kare, yankin nafin sun shigo cikin gari, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kowa hana hannu suna gaba. An gane ko? An shige misali, kana iya jinkirtawa sai lokacin da an samu abinci, ka ji an samu kila gari ya dan dawo cikin haicinsa, ka tashi ka haɗa salloli guda biyu. Wannan ya halatta. Don duk wannan abubuwa ne wanda in ka fita za ka samu mashaka, za ka samu wahala, za ka samu kanka cikin wani hali. To shi ko addini baya son duk abin da ɗan adam da jiwa kansa cikin halaka. Addinin Allah sauƙi gare. Allah ya sauwaƙa mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ne mana sauƙi. Allah ya sauwaƙa ma al'umma Annabi Muhammad hiye da irin yadda ya sauwaƙa ma sauran al'ummomi. Allah ya sauwaƙa mana. Muna roƙo Allah ya ƙara sauwaƙa mana. Allah ya tabbatar mana zaman lafiya. Allah ya ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Abinda muka karanta a cikin wannan karatu namu daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah, muna tawassuli da sunan nakinka ainihin tsalkaka da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka dukkan abin da muke jin tsoron Allah ka amintar da mu akan shi. Allah, wannan musiba, Allah, wannan tashin hankali, Allah, wa'annan bayu naka da suka addabe mu, suka kai mu bango, ya Allah, kai adda iko akan kowa, kai adda ikon lankwashe kowa, kai adda iko akan azzalumi kowane iri ne, na bayyana na ɓoye, wanda mun ga sani da wani mu sani ba, Allah kai adda iko akan sa. Ya Allah, kai wannan maganin wa'annan bayan Allah. Allah, kai wannan maganin wa'annan bayan Allah. An ce ko jiya wa'annan bayan Allah sun tare mutane kan titi, sun ji mu wasu, sun ɗauki wasu kuma sun tafi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya wa'anda aka ɗauka, Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su salimina aminina. Allah ya kuɓutar da su salimina aminina. Allah ya kuɓutar da su suna lafiya lau, ba tare kuma a amshi komi ga iyalansu ba. Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu da mu shiga hannunsu ba, Allah ya kare mu, Allah ya kare iyalinmu, Allah ya kare zuriyarmu, Allah ya kare al'ummar mu gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.